أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta tabbata ga Ubangiji ta'ala da ya sake zagayo da mu wannan wata mai albarka, wata mai alfarma, watan Ramadan na wannan shekara ta 1419 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. Kuma don ci gaba da tafsirin mu kabe da muka saba a wannan masallaci mai albarka, muna fatan Ubangiji ta'ala ya yi mana jagoranci wajen faɗar daidai. Duk abin da yake kuskure ne, Ubangiji ta'ala ya tsarkake bakunan mu gabarinsa. Idan ba a manta ba, darasin da ya gabata mun tsaya ne ƙarshen Suratul Kahf. Yau kuma za mu tashi farkon Suratu Maryam insha Allah. Tun kafin ku tambaye ni ina Malam Sa'idu, ansar shi ne insha Allah yana tafi gobe. Saboda haka Malam Usman zai riƙe masa. Malam Usman, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا.
Wannan dai ita ce Suratu Maryam, kuma Suratu Maryam tana kunshe da ayoyi 98 ko 99, kamar yadda malamai suka yi saɓani wajen ƙididdigar ayoyin da ta kunsa. Sannan kuma babban abin da take magana a kansa, tsarkake Allah ta'ala daga dukkan abokin tarayya, kore masa dukkan wata siffa ta tawaya da siffanta shi da dukkan wata siffa ta kamala. Ubangiji ta'ala ba da Bismillahir rahmanir rahim yake ka ha ya ayyin sad. Waɗannan haruffa Ubangiji ne ta'ala kadai ya san me suke nufi. Idan ba manta ba, farkon Suratu Hud mun yi magana akan al-huruful muqatta'a, wato surorin da suka buɗe da irin wannan haruffa kamar su alif lam mim, alif lam ra, alif lam mim sad, kaf ha ya ha mim da sauran makamantansu. Muka ce gaba ɗayan su dukkan maganganun da malamai suke wajen fayyace ma'anarsu, magana mafi inganci dai shine babu wanda ya san ma'anarsu sai Allah ta'ala. Sai dai ishara ce Ubangiji ta'ala ke bayarwa, tunda Qur'ani an saukar da shi dan ya zanto littafin shari'a, ya zanto littafi na mu'jiza. Littafin shari'a, yi na yi bari na bari, yi kaza kar kai kaza. Littafin mu'jiza dan a kalubalanci duniyar Larabawa, duniyar bil adama da duniyar aljanu gaba ɗaya cewa in sun isa su kawo littafin da yake kutankucin sa. Falyatu bi hadisin mislihi in kanu sadiqin. To da yake su Larabawa su kalubalen ya fara da su, dan an saukar da littafin da harshen su, shi yasa sai aka buɗe waɗansu surori na Alqur'ani da ɗaiɗaikun haruffan Larabci dan a nuna musu cewa Qur'anin nan dai balaraban littafi ne, Larabcin kuma yaren ku ne.
Kalmomin da ke cikin Qur'ani an gina su daga ɗaiɗaikun haruffan Larabci wanda suke farawa da alifin su ƙare da ya'u. Ga misali qaf, kun santa, kaf, ha, ya, ayin, sad, duk kun san waɗannan haruffan. Alif, lam, mim, duk kun san su. Alif, lam, mim, sad, nun, duk kun san waɗannan haruffa. In kun isa ku ɗauki waɗannan haruffan ku gina kalmomi daga su, ku gina jumloli wanda za su yi kwatankwacin Alkur'ani, kaga ba za su iya ba. Shi yasa galibi inda duk waɗannan haruffa suka zo, sai kaga ambaton Alkur'ani ya biyo baya. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum nazzala alayka al kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil min qablu hudan lin nas wa anzala al-furqan. Alif lam mim sad kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun min nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika. Ni'mat rabbika shine alqur'ani. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Qaf wal qur'an al majid. Sad wal qur'an dhikr. Duk inda suka zo sai a kawo alqur'ani a baya dan nuna cewa ga haruffan da aka gina qur'ani da su, kuma ku ɗauke su ku kawo zance kwatankwacin qur'ani in za ku iya. To sun yi, wani wanda ba balarabe ba yayi, to haka har kiyama ta tashi ba wanda zai iya yi. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara wa iddat lil kafirin. Ubangiji yake kaf ha ya ayyin sad zikru rahmat rabbika abdahu Zakariya. Wannan ambatan rahamar Ubangijinka ne dangane da bawansa Zakariya. Zikiru wato kamar khabar ne dangane da mubtada din da an shafe shi. Taqdirul kalam hadha zikru rahmat rabbika abdahu Zakariya. Abinda zai biyo baya ambatar rahamar Ubangijinka ne da yi wa bawansa Zakariya. Wace rahama ce, wace ni'ima ce, shine ayoyin baya za su yi bayani. Waɗansu suka ce a'a, zikiru rahmat rabbika shine mubtada din, khabar din shine mahzuf. Taqdirul kalam fi ma yutla alaikum zikru rahmat rabbika abdahu Zakariya. Cikin abin da ake karantar da ku akwai ambatar rahamar Ubangiji da yi wa bawansa Zakariya. To yaushe ne aka yi masa rahamar, kuma wani ɓangare wannan rahama take, shine ayoyin baya za su faɗakar. Mai Allah ce.
إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعاء رب شقيا.
ولم أكن
ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Allah ce izna da rabbahu, yayin da shi Zakariya din ya kira ubangijinsa nida'an khafiya, kira wanda yake a ɓoye, wato bai daga murya ba. Daga nan waɗansu malamai suka ce yana daga cikin ladabin addu'a kar ka daga murya, ka yi ta da ƙaramin sauti, ba sai ka wahalar da kanka ba, ba sai kin wahalar da kanki ba da daga sauti, domin ba bambanci tsakanin babban sauti da ƙaramin sauti. Ubangiji ta'ala yana ji, domin ba ma abin da yake sauti ba, zancen zuci ma Ubangiji ta'ala ya riga ya sani. An gane ku? Saboda haka baya bukatan daga murya. Shine iznada rabbahu, yayin da shi Zakariya ya kira ubangijinsa nida'an khafiya, kira wanda yake boyayye. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da kira boyayye, ya ɓoye baya son mutane su gan shi lokacin da yake addu'a, dan lokacin ya manyanta, yana ɗan shekara 120, kuma matarsa tana yar shekara 99 a duniya, kuma dama can a tarihance ita ba mai haihuwa ba ce ba, ga tsufa ga kuma dama rashin haihuwa a ɗabi'arta, kaga ya za a yi ta samu ɗa. To idan ya ce zai addu'a a sarari, kila ba a yi masa dariya, ka ji shi da Allah, yau me kake roƙo yanzu bayan ka kai shekara 120? To wai dan gudun haka shi yasa sai ya ɓoye. Waɗansu malaman suka ce a'a, ya ɓoye ne saboda roƙon ɗa roƙo ne na wani abu da ya shafi duniya, su ko annabawa bai kamata su shigalta wajen roƙon duniya ba, ya kamata su nemi lahira ne.
To wai dan kara aibata shi da wannan shi yasa ya ɓoye. Duk wannan maganganu ne na malamai, amma maganan farko ita ce zance wanda yake mafi inganci. Nuna ladabi ne na addu'a shine ba sai ka daga murya ba, ka yi da ƙaramin sauti don Ubangiji na jinka. Lokacin da ya kira Ubangiji mai ce? Kala, sai ce rabbi, ya Ubangiji na, inni wahana al'azmu minni, kashi ya riga ya yi rauni a jikina. Wato yana nufin gaba ɗaya jikina ya rauni, domin kashi shine asalin ginin jikin ɗan adam. Da yanda kashi ya zanto ya yi rauni, dukkan jiki zai zanto ya bi shi wajen yin rauni. Wacce alar ra'su shayban, haka ne ko? Sannan kuma kai ya kullu da furfura. Abin nufi gaba ɗaya kai na furfura ta mamaye shi saboda tsufa, ga raunin jiki ga kuma alamar tsufa ita ce furfura. Amma tare da haka, walam akun bi du'aika rabbi shaqiya, da sai ban taba kasancewa ba wajen roƙonka shaqiyan, wato marashin arziki. Ma'ana ina sa rai har yanzu, duk da na kai wannan matuƙa ta tsufa, har yanzu ina sa ran ka iya an samu bukatata. Tun da dai na roƙa, to za ka iya bani, domin baka saba min ba in na roƙa ka hana ni. To daga nan sai ce:
وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي آقرا فهب لي من لدنك وليا.
Wa inni khiftu al-mawali, dalilin da yasa nake neman da, ni ina jin tsoron almawali ya dangina, domin almawali jam'i ne na maula. Maula ana ɗaukan shi a matsayin kamar kanan uba ko wansa, ha kuma ɗan kanin uba ko ɗan wansa, duk ana kiransu da suna maula, kowane ɗaya daga cikinsu. Idan an ce mawali ya zama jam'in su. Wa inni khiftul mawali, ina jin tsoron dangina da 'ya'yansu, min wara'i, waɗanda za su biyo bayana bayan mutuwata, cewa kila ba za su iya riƙe wannan addini nawa ba. Ina da damar idan ɗana ne in sa ran cewa zai iya riƙe addini na saboda 'ya'yan dangina. An gane ku? Wa kana timra'ati akhira, ga kuma matata bakarariya ce. Al'akhir wanda baya haihuwa, tsakanin miji ko namiji ne ko mace. Namijin da baya haihuwa a ɗabi'a su sai a ce akhir, mace ma wanda ba ta haihuwa ita ma sai a ce akhir, ba sai an kawo ta utta anis ba. Wa kana timra'ati akhira, matata kuma bakarariya ce, fa habli min ladunka waliya, da haka ka bani da min ladunka, daga gare ka. Alwaliyu yana da ma'anoni da dama, amma dai a nan gurin ma'anarsa shine ɗa. Dan a wani wuri ya ce rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Ya Ubangiji, ka bani zurriya, tsarkakakkiyar zurriya, lalle kai mai jin addu'a ne. To kaga zurriyatan tayyiba a can shine wato habli min ladunka waliyan a nan gurin. An gane ku? To wannan addu'a da Annabi Zakariya yi, da yadda ya nuna wato ainihin buƙatar su zuwa wurin Ubangiji, yaushe ya yi ta kuma a ina ya yi ta, wannan ayoyin da ke nan dubu su yi bayani ba. Amma ayoyin da ke cikin suratu Ali Imran sun nuna mana Annabi Zakariya alaihi salam ya yi wannan addu'a ne yayin da ya ga baiwar da Allah ya yi wa Nana Maryamu bintu Imran. An gane ku? Bayan mahaifinta ya riga ya rasu, aka zo aka haife ta, kuma shi aka ba shi renanta, an ba shi renanta, ya ajiye ta a wurin da ba mai zuwa sai shi. Amma duk lokacin da ya je wurinta sai ya ga abin mamaki, ya ga kayan abinci kuma bai san daga ina aka kawo ba. Idan lokacin rani ne, sai ga kayan marmarin da ba a samu sai lokacin sanyi. Idan lokacin sanyi ne, sai ga kayan marmarin da ba a samu sai lokacin zafi. Shine kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab wajada indaha rizqa, yayin da duk ya shiga wurinta sai samu arziki wurinta. Qala ya Maryamu anna laki hadha, sai ce da ita, ya kina na Maryamu, a ina kika samu wannan? Qalat huwa min indillah, sai ta ce daga Allah ne. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Allah ko na arzuta wanda ya so ba tare da an tambaye shi dalili ba, ba tare da hisabi ba. In ya ga dama sai baka ba lissafi. Haka Ubangiji ta ala yake. To tunda tana kulle a sama, kamar yadda malamai suke faɗa, a cikin masallaci daga ginin sama a rufe, ba mai zuwa wajen sai shi, ya san ba mai kawo mata abincin kenan sai Ubangiji din. To Ubangijin da ya zo wa da ita na Maryamu abinci a daidai wurin da ba wanda zai kawo mata sai shi, me zai hana shi ya ba shi haihuwa?
Da ta ce huwa min indillahi, ai daga Allah ne kawai. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Me ya faru? Hunalika da'a Zakariya rabba. A wannan lokaci sai Annabi Zakariya ya kira ubangijinsa. Hunalik, waɗansu suka ce nan gurin wato zarfin zaman ne, a daidai wannan wurin kafin ya fito daga wajen ya daga hannu ya addu'a. Waɗansu suka ce hunalik a nan gurin wato ainihin zarfin zaman, wato yayin da abin ya faru kenan. Da a Zakariya rabba, sai Annabi Zakariya ya kira ubangijinsa. Qala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Yace ya Ubangiji, ba ni zurriya ta gari domin lalle kai mai jin addu'a ne. To shine izna da rabbahu nida'an khafiyya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Anan sai aka ƙara bayani dalilin da yasa yake neman da wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i. Ɗaya daga cikin dalilan, ina jin tsoron bayan na bar duniya dangi na ba za su riƙe addini yadda ya kamata ba. Wa kana tibra'ati akiran, yanzu ba na sa ran haihuwa yanzu a ɗabi'ance, a al'adance da aka saba haihuwa, don shekarunta sun wuce, kuma gashi matata bakarariya ce. An gane ko? Da haka sai ce fa habli min ladunka waliya, ka bani da kyauta daga gare ka ta'ala. Idan dan ya zo, menene aikin sa?
يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا.
Yarisuni, idan ya zo zai gaje ni, wa yarisu min ali Yaqub, kuma zai gaji zurriyar gidan Annabi Yaqub. Waj'alhu rabbi radiya, ya Ubangiji ka sa shi zanto yardaje. Radi a nan fa'ilun ne bi ma'ana maf'ul, yani al-mardiyu shine ma'anan ar-radiyu, fa'ilun bi ma'ana maf'ul. Ma'ana idan ya zo zai gaje ni, zai kuma gaji dangin gidan Yaqub, yarisuni wa yarisu min ali Yaqub. Sannan ya Ubangiji ka sa shi zanto yardaje a wurinka. To me zai gada a wajen Annabi Zakariya? Zai gaji dukiya? A'a, abin da zai gada shine ilimi da annabta, domin annabawa ba sa barin dukiya. Kamar yadda hadisi ya tabbata na Abubakar Siddiq cikin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce inna ma'asharal anbiya ila nura fama taraknahu sadaqa, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yace mu taron annabawa ba a cin gadon mu ta fuskar dukiya, duk abin da muka mutu muka bari ya zama sadaka ga dukkan da musulmi, dukkan mabukaci ya zama sadaka gare shi. To kaga a nan gurin gadon da dan nasu zai shine gadon me? Gadon ilimi da gadon annabta. Ko babban abin da ke kara mana wannan bayan wancan hadisi na cikin Bukhari da Muslim, ya ce yarisu ni wa yarisu min ali Yaqub, zai gaji ne gaji zurriyar gidan Yaqub. To zurriyar gidan Yaqub kuma sun riga sun wuce a wannan lokacin, ba sa nan da rai, ballantana a ce a ci gadon su. Kaga ya nuna wani gado ne za a ci a nan gurin? Na ilimi da annabta, ba gado na dukiya ba, dan wanda baya nan ina yake ba ballantana a ce ga dukiyarsa. An gane ku? To yaso da dama a cikin larabcin Qur'ani da hadisi akan kawo al-irth ko al-wirasa ko mashtuqqa min hatain al-kalimatayn, ya zanto abin da ake nufi da shi gadon ilimi, gadon wahayi. Thumma awrasna al-kitaba allazi nastafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah, dhalika huwa al-fadl al-kabir. Sannan ya ce wa innal ladzina urisul kitaba min ba'dihim lafi shakkin minhum murib. Don alwirasa duk a cikin wannan yana nufin wirasa ta wahayi, wirasa ta annabta. To sai ce
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Sai aka ce ya Zakariya, ya kai Zakariya. Waye mai wannan kira? Ubangiji subhanahu wataala. Kai tsaye tsakanin su Zakariya ko bai wasu da malak, ta hanyar mala'ika, ta hanyar mala'ika. Dan a cikin suratu Ali Imran ce fanadatul mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Wato Allah ya kira shi amma ba shi da shi ba, ta hanyar turo mala'ika ya kira shi. Ya Zakariya, ya kai Zakariya, inna nubashshiruka bi gulamin, lalle mu muna maka bushara da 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 zaka haifa nan gaba, ismuhu Yahya, sunansa ma Yahya.
Lam naj'al lahu min qablu samiyya, kafin sa ba mu taɓa samun wani makamancin suna irinsa ba. Kafin wannan Yahaya ɗin da za ka haifa, duk duniya ba taɓa samun mai suna Yahaya ba sai shi, shine Yahayan farko a duniya. Wato kaga wani irin abun mamaki, an raɗa suna tun kafin a haifa yaron. Yanzu ya halatta idan matarka tana da juna biyu ka raɗa suna? Ya halatta ko bai halatta ba? Matarka tana da juna biyu, ce to sunan wannan yaron da ke ciki wani, ya halatta? Baka da wannan damar. Wancan an shi ma annabin ba shine ya sa sunan da kansa ba, Ubangiji ta'ala yake ba shi labari. Bishara ce, inna nubashshiruka bi gulami ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya, kafin shi babu wani Yahaya makamancin sa a duniya. An gane ko? To wannan shine muka ce ta harshen mala'ika ne, dan ya ce fanadatul mala'ikatu. To al mala'ikatu a can kuma ana nufin mala'ika Jibril, ba wai dukkan mala'iku suka yi masa wannan kiran ba. Min babu itlaq, wato am ne al murad bihi al khas, domin al mala'ika lafazi ne da ya shafi dukkan mala'iku, amma ana nufin mala'ika Jibril ne. An gane ku? A cikin Alkur'ani akwai kalmomi masu faɗin ma'ana, amma sai a kawo su ana nufin mutum ɗaya. Al mala'ika ya shafi dukkan mala'iku, amma ana nufin mala'ika Jibril. Fanadathu al mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Mala'ika Jibril ya kiraye shi alhalin lokacin yana tsaye yana sallah a cikin masallaci. Yace da shi anna Allah yubashshiruka, Ubangiji ta'ala yana maka bishara da Yahaya, yana maka bishara da ɗa da za a baka nan gaba. To shine nan guri inna nubashiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. As-samiyyu yana ɗaukar ma'ana guda biyu a larabci, ko ya ɗauki ma'anar as-samiyyu takwara mai suna irin naka, sunanka Musa, shi ma sunansa Musa, anta samiyuhu wa huwa samiyuka. An gane ku? Sannan as-samiyyu yana ɗaukar ma'anan wanda yake daidai da kai ta fuskar matsayi, ta fuskar daraja, ta fuskar falala. To wanne ake nufi cikin wannan aya? Lam naj'al lahu min qablu samiyya, kafin shi ba ya da takwara mai suna Yahaya sai shi, ko kuma lam naj'al lahu min qablu samiyya, kafin shi ba a taba samun mai daraja irinsa ba, daga shi ne mafi girman daraja za ta fara samuwa a ban duniya. Ma'anan farko ake nufi, ba a nufin ma'ana ta biyu, domin Annabi Ibrahim ya fi shi a tarihance, tabbas kuma Annabi Ibrahim ya fi Annabi Yahaya falala. An gane ko? Dan ana kiransa Abul Anbiya. Annabi Nuhu ya wuce shi kuma tabbas ya fi shi falala ke. An gane ko? To saboda haka samiyu a nan ana nufin takwara. Sai ce
قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
Qala sai ya ce rabbi ya Ubangiji na anna yakunu li gulaman, ta yaya zan samu da? Wa kanat imraati aqira, alhali matata ta kasance bakarariya wadda ba ta haihuwa. Wa qad balagtu min al-kibari itiya, ni ma kuma na isa itiyan, tsoho takwaf takwaf, min al-kibari saboda yawan shekaru. Al-kibar yawan shekaru, al-iti tsohon da ya tsufa takwaf, wato da girma ke gudanar da al'amuransa na rayuwa gaba ɗaya. Ta yaya zan samu da a cikin irin wannan hali? To shine suka ce wace irin tambaya ce wannan? Shin yana tambaya ne dan yana shakka game da kudurar Ubangiji? Ba yanda za a yi annabi ya yi shakka game da kudurar Ubangiji, amma tambaya ce ke ta wace kaifiya, yaya zan samu ɗan? Kaifiyar yake yi, yake nema ya tambaya yanzu. To sai Ubangiji ce
قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.
Sai Allah ce da shi kazalika, qala kazalika, sai ce da shi ai kamar haka ne al'amari, al'amru kazalika, al'amarin kamar haka yake. An gane ku? Qala rabbuka huwa alayya hayyin, Ubangiji ya ce a sanar da kai wannan shine mai sauƙi a wurinsa shi Allah, samar da ɗa daga gare ka duk da tsufanka, daga matarka duk da kasancewa ta bakarariya. Wa qad khalaqtuka min qablu, ai da na halicce ka da kai annabi Yahaya din, annabi Zakariya din, walam taku shay'an, baka zama komai ba sai na samar da kai.
An samar da kai daga babu, haka za a iya samar da ɗanka shi ma daga babu. Ma'ana Ubangiji na iya yin halitta ta kowane irin abu, ko ba abin da ke gajiyar da shi. Wa huwa allazi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi wa lahu al-masalu al-a'la fi samawati wal ard wa huwa al-aziz al-hakim. Ba abin da ke gagara Allah. An gane ku? To sai ce
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا.
Ya riga ya sallama, yanzu Ubangiji zai ba shi daɗin. To yanzu abin da yake so shine a bashi alama wanda zai gane in matarsa ta samu juna biyu. Qala, sai ce rabbi, ya Ubangiji, ij'al li aya, ka sanya mun wata alama. Domin aya a cikin Alqur'ani tana zuwa da ma'anan alama. An gane ku? Wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi an ya'tiyakum at-tabutu fihi sakinatun min rabbikum. Aya a nan bi ma'ana alama. Sanya mun wata alama wanda zan gane in matata ta samu juna biyu. Qala, sai ce ayatuka, alamar ka da zaka gane matarka ta samu juna biyu, Allah tukallima nasa, zaka ji ba za ka iya wa mutane magana ba, salasa layalin, har darare guda 3, sawiyan, kuma kana lafiya kalau, ba wai kuruntaka ko bebantaka ce ta kama ka. An gane ku? To a nan ya ce wato ba za ka iya magana ba har tsawon kwana 3, darare guda 3. Amma cikin Ali Imran, qala ayatuka alla tukallima an-nasa salasata ayyamin illa ramza. Alamar shine ba za ka iya wa mutane magana ba har tsawon yini 3, sai dai ishara. Illa ramzan, wato sai dai nuni. Ar-ramzu ko ishara da hannu ko kuma ishara da baka, kai nuni da labbanka kai haka, wato shine ram. Za ka kasa yin magana sai dai kai ɗaya daga cikin waɗannan. An gane ku? To nan gurin an ce darare guda 3, can an ce yini guda 3. Akwai cin karo da juna ne? Ba cin karo da juna. Ma'ana kwanaki guda 3, yinin da daren gaba ɗaya duk zaka ji. Don da an ce salasa layalin sawiya, darare guda 3 ba za ka iya magana ba, da sai zanto da rana zai iya yi. Haka da an ce salasata ayyami, yini guda 3 ba za ka iya magana ba, da sai zanto da daddare zai iya yi. To amma idan aka kawo salasata ayyamin a can gurin, na aka kawo salasa layalin, ya nuna me? Duka dararen da yinin su ba zai iya magana ba har tsawon kwana 3. Daga ranar da kaga haka ta faru, to ka tabbatar matarka ta samu juna biyu. Shine ayatuka alla tukallima an-nasa salasa layalin, tsawon darare guda 3, sawiyan, kuma kana lafiyar ka kalau. Waɗansu suka ce sawiyan darare guda 3 madaidaita, wani daren bai fi wani ba, ma'ana ukun nan ba ragi, ba wai dare biyu da rabi ba. To amma malamai suka ce sawiyan annan siffa ce tashi ci, wato annabi Zakariya din, wato hal ne nashi, halata kaunika sawiyan, halin kasancewar ka mai lafiya. Dan kila in ya kasa yin magana ya ɗauka bai bantaka ce kukurantaka ta kama shi. To dan kare razana sai Allah ce sawiyan, kana lafiya kalau, amma ba za ka iya magana ba. To sai daga nan mai faru?
فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
Fa kharaja ala qaumihi min al-mihrab, sai ya fito wurin da mutanensa suke, min al-mihrab, cikin masallaci. Daidai lokacin da ya fito dan ya zo a gabatar da ibada, sai ya ji baya iya magana. Da ya ji ya kasa magana bai razana ba, dan Allah ya riga ya sanar da shi tuntuni. Da haka fa auha ilaihim, sai ya musu ishara da ma'ana ku ci gaba da ayyukan ku na ibada, ku ci gaba da sallah, ku ci gaba da meye za ku yi duk ku ci gaba. Yi musu ishara da fa auha ilaihim an sabbihu, wato an danna mufassira ce, tana fassara menene wahayin da ya musu ko isharan da ya musu. Yace ku yi ta yin tasbihi bukratan wa ashiya, a kowace safiya da kuma kowane yammaci. Bukra shine da safe kenan, bayan rana ta dago kafin Allah ta kai tsakiya. Ashiya kuma bayan karkatar rana kenan. To daga nan fa.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا.
Kafin mu je nan, annabi Zakariya an ce ba zai iya yin magana ba. Wannan rashin yin maganar kowace magana ce ba zai iya ba, ko kuma zai iya yin tasbihi idan yana so, zai iya yin karatu idan yana so, Zai iya tilawa, zai iya subhanallah walhamdulillah wala ila, magana ce ta yau da gobe zai kasa ko duka komai. Ba ku ce komai ba, ba ku hararo ayoyin da kuna hararo ayoyin da an saka su. Qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalathata ayyamin illa ramza واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. An ce zikiri, to zikiri ba tare da yake ba, ai ba da zuci zai ba. Ma'ana idan ya tashi maganar duniya ba zai iya ba, amma zikiri da hailala da istighfari duk zai iya. Amma in zai wa mutane magana sai dai ishara. An gane ku? Ubangiji ta'ala ce ya Yahya khudhul kitaba bi quwwa. Bayan an riga an haifi dan a nan gurin kenan. Ya Yahya, ya kai annabi Yahya, khudhul kitaba bi quwwa, ka karɓi littafin da aka baka da ƙarfi, ma'ana ka riƙe shi da gaske wajen yin aiki da hukunce-hukuncen da ke cikinsa. Allah ce wa atainahu al-hukma sabiyya, mun ba shi al-hukuma, wato hukunci shine annabta, sabiyan alhali yana yaro matashi. Waɗansu suka ce sabiyan ɗin nan shine yaro wanda bai kai ga balaga ba, alwaladul murahiq. Waɗansu suka ce as-sabiyu har mutumin da ya kai shekara 30 a duniya ana kiransa as-sabiyu. To amma gaskiya za mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi alqalamu an salat, mutum uku an ɗauke musu alkalami. An sabiyi hatta ha asabiyu kenan la ya hankali, an ɗauke wa yaro har sai lokacin da ya zama baligi. Kaga kenan wanda ya kai shekara 30 ko ai in dai ba dan autan samuda ne ba, ai ya zama baligi. Sai dai ina cikin samuda kila mu sani ba, so yi shekara 30 ma duk yara ne kanana, amma dai cikin mu dai kam duk ɗan shekara 30 ai magidanci ne, har jika ma ya kai lokacin da ya samu jika. Abu Hanifa ce ɗan shekara 25 ma zai iya yin jika, ballantana ɗan shekara 30. An gane ko? Allah ce wa atainahu al-hukma sabiyya, min baki annabta alhalin yana yaro wanda yake matashi ƙarami. Wato wannan ganin damar Ubangiji kenan da rahamarsa, wato ni'imta bawa da abin da ya so. Fadin Maryam kenan da tace wato huwa min indillahi inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, kaga ya daidaita. Wato Ubangiji na arzuta wanda ya so da dukkan nau'in arziki ba tare da hisabi ba. Wato sai ka nemi dalili ka rasa, shine ya ga dama ya zartar da haka, ya bayar da mulki ga wanda ya so, ya hana wanda ya so, ya bayar da ilimi ga wanda ya so, ya hana wanda ya so. Wannan yadda Allah ke sarrafa al'amuransa kenan a duniya. Dan shi ba a tambayar sa dan me kai kaza, la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Kuma shi Allah fa'alun lima yuridu. To sai Allah ya
وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا. وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
Ubangiji ce wa hanana min ladunna wa zakata, bayan mun bashi hukunci na annabta a halin yana yaro, wa hananan kuma mun bashi jin kai min ladunna daga gare mu. Wato Ubangiji ta'ala yana tausaya masa, yana jin kansa, yana rahamce shi. Wa zakatan, sannan mun bashi tsarki. Abinda ake nufi da zaka a nan gurin shine tsarki, tsarkakan halayen mutum daga munanan halaye zuwa ga kyawawa, daga rowa zuwa ga kyauta, daga yawan fushi zuwa ga haƙuri. An gane ko? To zaka ke. Kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha. Man zakka nafsahu shine mutumin da ya siffantu da halaye na gari, ya nisanci munanan halaye. Da haka aka ce manufar turo annabi dan ya zo ya karantar da mutane ayoyin Qur'ani kuma yuzakkihim. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Zakka a nan gurin shine tsarkake mutum daga mummunan hali zuwa ga kyakkyawa. Wa hananan min ladunna wa zakat, mun ba shi tsarki na musamman daga gare mu, inji Allah ta'ala, ga kuma jin kai da muke masa. Wa kana taqiya, kuma shi annabi Yahaya ya kasance at-taqiyyu, mai jin tsoron Allah, mai kiyaye dokokin Allah. Wa barran bi walidayhi, kuma ya zanto mai yawan da'a ga mahaifansa biyu. Wa lam yakun jabbaran asiya, bai kasance jabbaran mai girman kai ba, asiyan mai yawan sabo, da ɗaya bai zama haka ba. Wa salamun alaihi, kuma aminci na tabbata gare shi, yawma wulida, ranan haihuwarsa, wa yawma yamutu, da ranan mutuwarsa, wa yawma yub'athu hayya, Da ranar da za a tayar da shi rayayye, shine gobe kiyama. Waɗannan ranaku guda uku da dama galibi fargaba na zuwa sama da kowace rana. Ranar haihuwa, ko a zo da rai ko ba za a zo da rai ba, ko a zo lafiya ko ba za a zo lafiya ba. Allah ce wa salamun alaihi yawma wulida. A ranar mutuwa, ko za a cika da imani ko ba za a cika da imani ba, Allah ce wa yawma yamutu. Ranar da za a tashi kiyama, shin mutum na cikin waɗanda za su tsorata, waɗanda za su tashi fuskar su murtuke baki kirin, fuskar su da ƙura, ko yana cikin waɗanda mala'iku za su tarye su, wa tatalaqahumul mala'ikatu hadha yawmukum allazi kuntum tu'adun? Waɗanda aka ce wa hum min faza'in yawma idhin aminun, wanda za a tashi a firgice amma su suna cikin kwanciyar hankali, ba amintattu daga barin jin tsoro. To kaga idan mutum ya samu aminci a wannan ranakun, ko dukkan sauran ranaku baka samu aminci ba, ai ka riga ka haye. Wa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'asu hayya. To menene salam a nan gurin? Waɗansu malaman suka fassara salamun alaihi yawma wulida, ma'ana yana cikin aminci ranar haihuwarsa da ranar kaza da ranar kaza. Waɗansu suka ce a'a, salamun ɗin nan tahiyyatun min Allah ta'ala ila Yahya, gaisuwa ce ta musamman Allah ke masa. Ranar da aka haife shi Allah ya aiko masa da gaisuwa, ranar mutuwarsa kuma Allah zai aiko masa da gaisuwa, yana tashi farfajiyar kiyama kuma Allah zai gaishe shi. Suka ce wannan shine yafi dacewa da siyakin ayar, dan idan ka ce aminci, ai aminci ya riga ya tabbata tun a baya, tunda Allah ce atainahu al-hukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiyya wa barran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran asiya. Duk wanda aka bashi wannan sufofin, ko ba a faɗa ba, ka san amintacce ne shi a wannan ranakun, ko ba a faɗa ba. Dan haka wa salamun alaihi sai zanto wani labarin ne daban, ƙari akan wancan ma Allah zai gaishe shi a ranakun nan guda uku, gaisuwa ta musamman daga Allah. Wannan ko ba abun mamaki ba ne annabi ya samu wannan, tun daga Khadija matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba annabi ya bace kuma ta samu wannan. Annabi na zaune na jiran Khadija, wata rana sai ta tafi za ta kawo masa nono ko ruwa a cikin kofi. Je ki kawo mun kaza. Ta tafi, kafin ta kawo sai mala'ika Jibril ya ce ga ta nan ta taho da abin da ka aike ta kawo maka, ko ruwa ko nono. In ta zo ka ba ta labari cewa Allah yana gaishe ta. Na Khadija kenan. Ka ba ta labari Ubangiji na gaishe ta. Wa bashirha bi baitin fil jannati la sakhafa fihi wala nasab, la sakhafa fihi wala nasab. Kuma ka ba ta bushara da wani katafaren gida cikin aljanna wanda ba a daga murya da hayaniya cikin sa, sannan babu gajiya a ciki, babu wahala. Ba ta labari in ta zo. Nana Khadija kenan. Aisha yasa Aisha take kishi akan ta, ko da yake kishin ta yadda annabi ke yawan ambatan labarin ta, da an jima matsi da ya ce kai Khadija ta yi kaza. Ya aka yanka wata akuya a gida sai ce to a raba wannan akai wa kawayen Khadija. Ce wai me yasa ka damu da tsohuwa yar shekara 40, ga ni yarinya yar autan mata da Allah ya canja maka, kana tunanin wata tsohuwa? Ta ce ban taɓa yin kishi ga wata mace ba irin kishin da na yi wa Khadija. Ta ce gashi ko ban taɓa ganin ta ba. Ba ta taɓa ganin ta ba fa. To da ta ganta da yake nan zai zama? Annabi ce ke dakata, ta ba da gaskiya da ni lokacin da mutane suka kafirce mu, ta taimake ni lokacin da mutane suka bijire mu, ta taimake ni da dukiyarta wajen yaɗa musulunci. Khadija ta riga ta yi gaba. Ya haƙuri. Ba dan ba ya san Aisha ba, amma kowa ba shi matsayinsa, kowa ba shi matsayinsa. To saboda haka Annabi Zakariya alaihi salam amintacce ne shi a waɗannan ranaku guda uku, ko dai mu ce aminci ko mu ce gaisuwa daga Allah, kamar yadda malamai suka yi saɓani. Sai Allah ce:
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
Wazkur fil kitabi Maryam, umarni zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wazkur, ka ambata, fil kitabi, cikin Alqur'ani mai girma, Maryama, labarin na Maryam, ka ambata wa mutane dan su ji. Ka ambata musu labarin ta izinta bazat min ahliha, yayin da ta nisanci mutanenta, wato ta fita daga cikin gari ta tafi bayan gari, ta tafi makanan, wani wuri, Sharqiyyan, gabas da masallacin Baitul Maqdis, dan saboda wata bukatanta. Me ta je yi? Menene ya faru? Shine Allah ce fattakhazat min dunihim hijaba. Lokacin da ta tafi domin biyan bukatanta, waɗansu suka ce ta tafi wanka, waɗansu suka ce biyan buƙata da na ɗan adam, ta daina ta bayan gari. Fattakhazat min dunihim hijaba, sai ta sanya tsari ko shamaki tsakaninta da mutane. Ma'ana ta sanya wani zane ta kare kanta inda ta je kewayawa, ko ta sanya wata katanga ta zanto ita ce tsakaninta da mutane, ko wata itaciya. Almuhim dai ta sanya hijabi tsakaninta da mutane. Waɗansu suka ce ta je ne a lokacin nan tana cikin jinin al'ada, waɗansu suka ce ta je ne ta yi wanka. Duk dai maganganu ne Allah bai bayyana su ba. Ta je dai wata buƙata cikin bukatun ɗan adam, ko ma menene dai Allah bai bayyana komai ba. Yayin da suke can, fa arsalna ilaiha ruhana, sai muka turo mata da ruhin mu. Abinda ake nufi da ruhi a nan shine malaika Jibril. Nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Tanazzalu al-malaikatu war-ruhu, ta'ruju al-malaikatu war-ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Wa laqad atayna Musa al-kitaba qaffayna min ba'dihi bir-rusul wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Wani lokacin a ce ar-ruhu kadai, wani lokacin a ce ar-ruhul amin, wani lokacin a ce ruhul qudus, dukkan su dai mala'ika Jibril ne. Fa arsalna ilayha ruhan, sai muka turo mata da mala'ika Jibril. Fatamassala laha, sai ya bayyana a gare ta basharan, yana dan adam, sawiyan, mai daidaitacciyar halitta. Tamul khalq shine sawiyan. Ganin ta bata tsammanin mala'ika ba ne, ta ɗauka cewa dan adam ne. Lokacin da ta gani sai ta ce
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
Lokacin da ta gan shi, kalar sai ta ce inni a'udhu birrahmani minka, lalle ni ina neman tsari wurin Ubangiji ya kare ni daga kai. Ta ɗauka wani ɗan adam ne ya zo zai mata ba daidai ba, dan a inda take ta riga ta sirce kanta, kawai sai ta ga mutum, kaga abin zai razana ta. Inni a'udhu birrahmani minka, ina neman tsarin Ubangiji ya kare ni daga gare ka, in kunta taqiya, in dai har ka kasance mai jin tsoron Ubangiji ne, ya kamata lafazin nan da na faɗa ya saka tafi ka bani wuri, in dai kai taqiyyi ne. Waɗansu malaman suka ce wai taqiyu sunan wani mutum ne a wancan lokacin da ya shahara da ta'addanci. Suke in dai kai da taqiyu, ina neman tsari Allah kare ne gare ka, tafi ka bani wuri. Amma dai zahirin Qur'ani at-taqiyyu mai jin tsoron Ubangiji, ma'ana tana nufin addu'an nan da ka ji na yi nace ina neman tsari ya kare ni daga gare ka, in dai kai mai takawa ne, mai jin tsoron Ubangiji, ya kamata ka bani. An gane ko? Shine inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya. Qala, sai ce da ita inna ma ana rasulu rabbiki, ni manzo ne daga wurin Ubangiji ki, jakada ne, dan aiki. Li ahaba laki gulaman zakiya, na zo dan in baki da wanda yake zakiyan, tsarkakakke. Kaga azzakiyu ma'ana mai tsarkakakken hali, tsarkakakkiyar zuciya, tsarkakakkun ɗabi'u. Sannan kuma zakiyu ko mai tsarkakakken halitta wanda ba na ƙasa a cikin halittarsa. To daga nan gurin sai ta ce mai
قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا.
Kala, sai ya ce da ita kazalika, ma'ana al'amru kazalika, al'amarin kamar haka ne, ɗaɗin da yakan zaki same shi, Ubangiji zai baki. Qala rabbuki, ubangijinki ya ce, huwa alayya hayyin, samar da ɗa a wurinki din mun kitare ko. Qalat, sai ta ce anna yakunu li gulam, ta yaya zan samu ɗa? Anna yakunu li gulamun, ta yaya zan samu ɗa? Wa lam yamsasni basharun, wani ɗan adam bai taɓa shafa ta ba, bai taɓa kusanta ta ba da sunan jima'i. Walam aku bagiya ne ko ban zanto masanaciya ba, ta yaya zan samu ɗa? Ma'ana kaga tana da masanar cewa al'ada ta gudana, babu yadda za a yi mace ta samu juna biyu sai me? Sai namiji ya kusance ta. To ita yanzu tana ganin namiji bai taɓa kusanta ta ba, dan me za a zo a ce za a bata da? Ta yaya za ta samu ɗa? Qala, sai ce da ita kazaliki, Kamar haka ne al'amari yake wurin Ubangiji. Qala rabbuki, ubangijinki ya ce, huwa alayya hayyin. Samar da daɗin duk da namiji bai taɓa kusanta ke ba abu ne mai sauƙi wurin Allah. Saboda kar ki ɗauka cewa wani babban abu ne ba. Walinaj'alahu ayatan linnas, kuma za a yi hakan ne dan mu sanya wannan ɗa ya zanto wato aya ga mutane, ma'ana alama wurin Allah wajen samar da ɗaɗin in ya ga dama. An gane ku? Ayatan linnas wa rahmatan minna, da kuma rahama ta musamman daga gare mu. Wa kana amran maqdiya, Ubangiji ce wannan fa al'amari ne ya kasance maqdiyan, an riga an zartar da shi, kawai lokacin faruwarsa ake jira. Kar ma ki tambaya ta yaya, amma dai an riga an zartar, kawai sai ya faru. To wannan samar da ɗa ba tare da mahaifi ba kudura kenan ta Ubangiji. To amma a yadda al'ada Allah ya tsara al'ada ta gudana tsakanin mutane, babu yadda za a yi mace ta samu juna biyu dole sai namiji ya kusance ta. Amma waɗancan zakka ne aka fitar. Annabi Isa alaihi salam ba tare da uba ba, sannan kuma annabi Adam alaihi salam ba tare da uwa da uba ba ma gaba ɗaya, haka Allah ya samar da shi. An gane ku? Da haka Allah ce inna masala Isa inda Allah ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Waɗannan don Allah ya nuna kudurarsa, kar mutane su ɗauka cewa Allah baya da ikon samar da halitta sai ga mace ga namiji. A yana da iko ko da ba wannan. Sai dai a duniyar mu ba abin da za mu iya yanzu duk wanda muka gani da juna biyu kar mu ce eh to kila Allah ya bata yadda ya bai wa Nana Maryam. A dole namiji ya kusance ta. In Ubangiji zai fitar mana da zakka to sai ya kawo wahayi ya ce ga wanda an bata da ba tare da miji ba, kamar Nana Maryam, wannan wahayi ya tabbatar, sai mu ce to amanna. Idan Allah ya so ya samar ba tare da uwa ba, sai kamar ga annabi Adam, Allah ya samar da shi ba tare da uba da uwa ba, sai mu ce to amanna. Banda waɗannan duk wani wanda za a ce ga shi ba tare da uba da uwa ba, sai mu ce to ina dalilin da ya nuna haka? In babu dalili ba ruwa. To sai ta
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
Ubangiji ta'ala ce fa hamalatu, nan take kawai sai ta ɗauki juna biyu dangane da ɗan da za ta haifa ɗin. Fanta bazat bihi, sai ta nesanta wato ainihin gabarin mutanenta, makanan qasiya, zuwa wani wuri wanda yake manisanci. Wato ta tashi daga inda mutane suke, ta ganta da juna biyu ko ba ta son a gane da wannan, sai ta ƙara nesanta, ba ta son kowa ya ganta. Shine fanta bazat bihi makanan qasiya. Fa ja'aha al-maqadu, ta je ta zauna a can inda take, sai kuma wato ainihin naƙuda ta zo mata, al-maqad ciwon naƙuda. Ila jiz'in naqlati, sai ta take zuwa wato ainihin gindin wani itace na dabino ko kututture da dabino. Ta je ta zauna don ta dan dogara da shi. Kaga mace da juna biyu tana son daga ta dogara da wani abu, ba ta iya tsayawa da kafafunta. In tana zaune ma sai ta riƙe wani abu, wani lokacin in za ta haihu sai ta riƙe wani. Saboda haka ta dogara jikin wannan itacen dabino, shine ila jiz'in nakhlati. Lokacin da take nan takaici ya dame ta, ta yaya zan haihu ba tare da miji ba? Qalat, sai take cewa ya laitani mitu qabla hadha, ya kai tona ina ma a ce na mutu kafin in ga wannan ranar. Qabla hadha ay qabla hadha al-amri, ko qabla maji'i hadha al-waladi, ko qabla maji'i hadha al-waqt, duk dai ya ɗauki wannan. Kafin wannan lokacin, kafin wannan al'amarin da zai faru, kafin haifa wannan dan, ina ma a ce na mutu. Yanzu ya zan ce wa mutane a ga na samu ɗa ba tare da mahaifi ba? Ya laita ni mitu qabla hadha, ina ma a ce na mutu, wa kuntu nisyan mansiya, kuma in kasance nisyan wani abin jefarwa, mansiyan wanda za a manta da shi. Annisiyu abin da mutane ke jefar da shi bayan sun gama buƙatar da shi. Da haka a larabci irin tsumman da mata ke amfani da shi da lokacin al'ada, kaga da an gama ai jefarwa yake, ba wanda yake sa, to ya zama annisiyu kenan, wanda kyama ake ma a sake ganin sa. Tace ina ma na zama haka, ba za a sake tunani na ba. Mansiyar a ce an manta da tarihi na ma ba a sani ba. Ya fi min alkhairi saboda a ce gashi yau na haihu ba tare da ba. Allah kuwa riga ce kazalika qala rabbuki huwa alayya hayyin. A can wata ayar ce kazalika yakhluqu Allahu ma yasha. Kamar haka ne kazalika yakhluqu Allahu, kamar haka ne Allah ke halittar abin da ya ga dama.
An gane ko? Idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. To me ya faru daga nan gurin? Fanadaha min
فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا.
Fanadaha min tahtiha. Akwai qira'a biyu a nan gurin. Qira'ar Ibnu Kathir da Abu Amr da Abdullah ibn Amir Shami da Shu'ba suka ce fanadaha man tahtaha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Qira'atu baqiya min al-qurra suka ce fanadaha min tahtiha. Fanadaha min tahtiha, sai ya kira ta min tahtiha daga ƙarƙashin inda take. Yace da ita mai Allah ta hazani, karki damu, karki bakin ciki, kad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Ubangiji ta'ala zai gudanar miki da wata korama a ƙarƙashin ki, ga ruwa nan Allah zai gudanar da ki wanda zaki diba ki wanke jiki, ki tsaftace kanki, ki tsaftace yaron ki, karki damu. An gane ko? To a nan gurin kaga ba faɗi waye ya kira ta ba. An ce fanadaha, sai ya kira ta, wane ne ba mu sani. A qira'a ta biyu fanadaha man tahtaha, sai zanto man ɗin nan ismul mawsul shine fa'il din, shine fa'ilin nada. Sai wanda yake ƙarƙashin ta ya kira ta, ya ce da ita Allah ta hazani, kada ki damu, karki bakin ciki, kar da alrabu ki ta take sari, Ubangiji zai sanya miki korama a ƙarƙashin ki. To shine malamai suka yi saɓani. Waɗansu malaman cikin magabata, sahabbai da tabi'ai, suka ce wanda ya kira ta shine wato mala'ika Jibril. Nadaha man tahtaha, wanda yake ƙarƙashin ta sai ya kira ta. To suka ce ma'anan yana ƙarƙashin ta, ita daidai inda take kan tudu ne, shi kuma yana can gangare, kaga yana kasa da ita kenan. Shine ma'anan fanadaha man tahtaha, sai wanda yake kasa da ita ya kira ta, dan yana gangare daga inda take, ita tana kan tudu. Waɗansu suka ce a'a, ba wai yana can gangare ba, yana kusa da ita, ma'ana lokacin da za ta haihu shine ya zo ya zanto ungozoma, shi ya karɓi ɗan da lokacin da ɗan zai faɗo daga gare ta. To lokacin da ke damuwa take faɗin wannan magana, sai ya ce Allah ta hazani karja na rabu ta take sariya. Kun gane ko? Haka waɗansu suka ce mala'ika Jibril ne ya kira ta. Waɗansu suka ce ɗanta ne ya kira ta, don ba mala'ika Jibril ai ba zai zo ya ga tsarkin ta ba, lalle yana nesa da ita. Saboda haka waye wanda yake ta haka ha ƙarƙashin ta a lokacin? Ɗanta wanda za ta haifa. Suka ce kuma jerin gwanan magana gaba ɗaya yana magana a kansa, domin babu yadda za a kawo man, wato wanda ya kira ta, ko kuma a kawo wato fa'il wanda yake mustatir, fa na da min tahtiha, kaga na da fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu huwa. Wannan damirin wanda ake kaddara shi dole zai koma ne zuwa ga wani wanda an ambace shi a baya. To a baya kuma a kusa wane ne aka ambata? Mala'ika Jibril ko Annabi Isa? Annabi Isa. Dan an riga an yanke tun daga lokacin da mala'ika Jibril ce qala kazaliki qala rabbuki huwa alayya hayyun, magana ta riga ta kare. Wala najalahu ayatan lin-nasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Fa hamalathu, lamirin fa hamalathu yana koma zuwa ga Annabi Isa, sai ta ɗauke shi. Fantabazat bihi, lamirin bihi yana koma zuwa ga Annabi Isa, makanan qasiya. Fa ja'a al-maqadu ila jiz'in nakhlati qalat ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nisyan mansiya. Fanadaha min tahtiha. Man allazi nadaha? Annabi Isa ke. Sai farkon maganarsa a duniya shine yake da mahaifiyarsa Allah ta hazani kad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Haka waɗansu malamai suka faɗa. Wannan dai maganganu ne guda biyu, amma zahiri kam yana nuna damir ya udu ila aqrabil mazkur. Wannan shine mafi rinjayen faruwa. Ko lokacin kuma damir na iya koma zuwa ga wanda yake nesa din, shine wato ainihin mala'ika Jibril. Yace da ke ya ce Allah ta hazani kad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Daga nan fa
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Wannan dai yana cikin abin da ya faɗa mata. Bayan ya ce Allah ta hazani kad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, sai ce wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati, ki girgiza wannan kututturan dabinan Girgiza shi wanda yake kusa da ke din. Wa zai ilayki bi nakhlati tusaqita alayki rutaban janiya. Shi wannan kututturen dabinon zai gangaro miki, zai fado miki da rutaban ƴaƴan dabino janiyan wanda suke kusa a tsinka. Kaga jizza wato ka kututturen dabino ne lokacin baya da girma, amma nan take Ubangiji ta'ala ya hauhawar da shi har yayi ƴaƴa, ƴaƴan kuma sun nuna ga su masu daɗin ci. Kaga duk wannan wata karama ce Ubangiji ta'ala ya riga ya bata. Yadda Allah ya samar da daɗin ba tare da uba ba, to kuma samar da ƴaƴan dabino daga kututturen dabino sai zama mai wahala. Wa huzzi ilayki jizan nakalati tusaqit alayki rutaban janiya fa kuli kici washrabi ki sha. Daga me za ta sha? Daga ruwa. Dama can an ce ta karja ala rabbuki ta taki sariya. Yanzu ga kuma dabino, ga abinci, ga abin sha. Kuma abincin sai aka bata mafi tsaftar abinci shine dabino. Da za ka ɗauki shekara guda baka da abinci sai dabino, cikinka ba zai lalace ba. Abinci ne shi, kayan marmari ne, yana ɗauke da sinadari na gina jiki, kuma yana ɗauke da sinadari da ke kare cutuka masu tarin yawa. Sai Allah ya bata wannan gashi ga ruwa. Ruwa kuma dama shine kashin bayan rayuwa. Wajalna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Fa kuli washrabi, ki ci ki sha, wa karri aina, kuma wato idanunki ki sanyi. Larabawa sukan ce idan ka yi sanyi, Allah ya sanya idanka, suna nufin Allah ya sanya maka farin ciki. Saboda wato akwai lokacin da farin ciki ke sa mutum ya kuka ko kamar yadda bakin ciki ke sa mutum kuka. To bambanci shine kuka na farin ciki hawayen sanyi yake, kuka na bakin ciki kuma hawayen zafi yake. To sai suka ɗauko wannan sai su ce akarra Allahu ainaka, Allah ya sanyaya maka idanka, ma'ana Allah ya sa maka farin ciki irin farin cikin da har kai kuka wanda ke da hawaye mai sanyi. Kamar da zan su ce askhana Allahu ainaka, Allah ya zafafa maka idanka, ma'ana kai bakin cikin da zai saka kuka, kukan da ke ɗauke da zafi saboda damuwa. Shine wa kuli wa shrabi wa qarri aina, ki ciki sha kuma ki farin ciki, karki damu. Fa in ma tarayinna min al-bashari ahada, inda zaki ga wani mutum yau cikin mutane ya tambaye fa quli, ki ce da shi inni nazartu lirrahmani sawman, ni ɗin nan fa na riga na yi bakance domin Ubangiji na, na yi bakance na azumi, falan ukallima al-yawma insiya, ba zan taɓa yin magana da wani ba a yau ɗin nan, ba ni ba magana. Da haka duk wanda ya tambaye ki yaya kika samu ɗa ba tare da uba ba, ki banza da shi, sai ki ce miki komai, ki ce kin yi bakancen magana yau ba za ki magana ba. To nan gurin akwai abubuwa da yawan gaske. Kaɗan daga ciki, Ubangiji ta'ala ya ce da ita wa huzzi ilayki bi juz'in nakhlati tusaqitu alayki rutaban janiya. Karkashin wannan malamai ke nuna cewa ashe musulunci ba a yadda ba mutum ya zauna kwanta lafis randa kina daka Allah ki baki ruwa, dole sai kayan motsi dan ka nemi arziki. Don inda akwai wanda za a yi wa gata a ce ba sai ya je kasuwa ba, ba sai ya yi noma ba, da ya kamata a yi wa Nana Maryamu gata. Gata mace, mace dama tana da rauni, gata a wurin da babu kowa sai ita, sai ko mala'ikan da aka turo mata, sai dan da ta haifa. Gashi a wannan lokaci kuma jikinta ya yi rauni tunda ta zo haihuwa, amma tare da haka Allah bai jeho mata lomar tuwo daga sama ba ko ruwa daga sama ba, sai aka ce ta kama itacen dabino ta girgiza. Dan Allah akwai wahala ko babu? Sai kayan motsi ka samu, sai kayan motsi sannan. Aha, wa huzzi ilayki bi juz'in nakhlati, in kin jijjiga to saqit alayki rudaman, sai ya zubo miki da yaya. In ko biki jijjiga ba fa, aha, in ka fita kasuwa ka samu kuɗi, in baka fita ba fa ba ko kuma. In ka yi noma ka samu abinci, in baka yi noma ba fa. In ka yi sana'a ka samu abinci, in baka samu ba fa, kar ka ce wai ai bakin da Allah ya tsaga baya hana masa abin da tsaf zai hana masa, sai dai maka ka zauna gida ne da mamaki. Ubangiji ya tsara yadda rayuwa za ta gudana. Shine wani ke cewa alam tara anna Allah qala li maryamin wa huzzi ilayki al-jiz'a yasaqat ar-ratab falau sha'a an tajnihi min ghairi hazzihi janathu walakin kullu shay'in lahu sabab. Sai ba gaba Allah ya ce da Maryam jijjiga itacen dabino domin ƴaƴan su zubo, ya ce da Allah ya ga damar ta tsinka ba tare da ta jijjiga ba da ta tsinka din. Yace walakin kullu shay'in lahu sabab, sai dai kowane irin abu an sa masa sababi. Wanda ke son ruwa a rijiya sai zo da guga da igiya, in ya zo da igiya kadai ba guga ba ruwa.
In ya zo saboda haka duk ka'idar rayuwa take. Da haka ba a san musulmi ya zanto kwanta labis, ba a san musulmi ya zanto baya da aikin yi. Karkare na sana'a komin kankantarsa, kai dai ka yi motsi ya fi laɓewa. In ka rasa babban buƙatar ka, dama kullum a rayuwa wanda ya san mathematics ɗin rayuwa abin da yake yi baya cewa abu kaza sai shi, in ba shi ba sai dai a daina. A'a, babban buri na in samu mukami kaza, in samu matsayi kaza, in dace da kaza. In ban samu ba sai kawo alternative ko kaza, in ban samu ba kaza, in ban samu ba kaza, ya jera huɗu ta yadda in ya rasa wancan ya hakura da wannan, in ya rasa wancan ya hakura da wannan. Amma yake sai kaza, to sai kuma ka rasa, sai ka yaya? Sai ka shiga maula, sai ka shiga kinibibi, sai ka je gaban wannan Alhaji ka bashi labari ya ji daɗi ya baka zakka, ka je gurin wannan, ka je wurin wannan ofisa, shikenan. Sai ka je wani lokacin a baka abu dan ana jin tsoron sharrin ka karkai zagi. Annabi ce sharrin mutane wanda ake jin tsoron su saboda sharrin sa, wannan shine mafi sharrin mutane. Ba shi za a yi dan in ba a bashi ba zai je maka tsiyaye maka sharri. To mafi sharrin mutane a banka sake. To kaga wannan zaka ɗauki wannan cewa ashe tawakkali ba haka kawai zaka zauna ba, sai kai motsi dan gana na Maryamu ga abin da take. Ubangiji ya ce fa in ma tarayinna min al-bashari ahadan fa quli inni nazartu lirrahmani sawman. As-sawmu a nan ba azumi ba, domin as-sawmu a larabci yana nufin kamewa. Wanda bai ci abinci ba za a ce sa'im, ko bai sha abin sha ba sa'im, in yi ki magana ma sa'im. An gane ku? Saboda haka abin da as-sawmu yake nufi kamewa ga barin wani abu. Kaga a nan gurin azumin ta ba azumi ne na kin cin abinci ba, dan Allah ya ce ku kuli wa shirbi. Azumi ne na kin yin magana, dan ta ce fallan ukallimu al-yawma insiya. Abu na uku na ƙarshe da nake so in faɗakar, lan ga masu bincike kan nahawu sukan ce mata lan da maktariya, wa idan ta zo tana nuna kore abu har abada. Falan ukallima al-yawma insiya. To a nan gurin lan ta kore magana ne har abada? Daga nan Maryam bata kare magana ba, ba magana ta yi maganganu, ba magana ɗaya ba. Ashe lan ba ta kore abu har abada. Da lan tana kore abu har abada da ba zai kawo ta nan ba. In ana son a ce a kore abu har abada sai an kawo kalmar abadan, dan Allah ce walan yatamannahu abadan. To kaga da ce lan har tana kore har abada, me ya kawo abadan? Saboda haka wannan wata ka'ida ce da mu'tazilawa suka kawo, falsafar nahawu kenan. Ka'ida ce da mu'tazilawa suka kawo cikin ilimin nahawu dan su gina wata aqida mummuna su yaɗa ta cikin musulmi ba su sani ba. Dogaran su da wata ka'ida ta harshen larabci da suka kirkiro shine lan tana kore abu har abada. Sai su ce ai baya yiwa ganin Allah ranar tashin kiyama, dan Annabi Musa ya nemi ga Allah ce rabbi arni anzur ilaik, ba ni dama in ganka ya Allah. Sai Allah ce me? Lan tarani. Suka ce to ba zai gan shi ba har abada. Allah ko na kore ganin shi ne a nan duniya, bai kore a lahira ba, dan a lahira za a gan shi. Wujuhun yawma idhin nadiratun ila rabbiha nazira. Na gama mu ne za su gan shi gaba ɗaya. Kun fahimci wannan da kyau? To dan haka sai ta ce falan ukallima al-yawma insiya. To daga nan me ya faru?
فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
Fa atat bihi, sai ta zo da shi wannan jariri, qaumaha, wurin mutanen ta, tahmiluhu, tana ɗauke da shi. Qalu, sai suka ce ya Maryamu, wato munada wanda yake mufrad kenan ko? Ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya. Tace lalle, suka ce lalle ke Maryam kin zo da abu wanda yake mai ban mamaki. Shay'an fariya, kin zo da abu wanda yake na ban mamaki. Ta ina kika samu ɗake kuma gashi baki da miji? An gane ko? Sai suka ce me? Suka ce ya ukhta Haruna ma kana abuki mar'asau. Suka ce ya ke ƴar uwar Haruna. To aka ce wani Haruna din? Haruna din Annabi Musa? A wani mutum ne a wannan lokacin salihin bawa, shi kuma sunansa Haruna. Haruna ba su da dangantaka da juna, amma tun da shi salihi ne, ita ma kuma ta shahara da salihanci, sai aka ce dan uwanta. Ya uku ta Haruna, ya ke mai hali irin na Haruna, ma kana abuki mar'a sau'in, mahaifinki fa bai zanto mummunan ɗabi'a ba.
Wa ma kanat ummuki bagiya, mahaifiyarki kuma bata kasance mazinaciya ba. To ta yaya ke kika samu ɗa? Yanzu a nan gurin sun zarge ta da zina ko ba su zarge ta da zina ba? To amma sun ce kin yi zina? Sun ce kin yi. Ma kana abuki mar'a sau'in wa ma kana ummuki, haka kawai suka faɗa. Babanki dai ba mutumin banza ba ne ba, mahaifiyarki kuma ba mazinaciya bace ba, haka kawai suka ce. To amma wannan menene? Shine abin da Imam Malik ibn Anas, Imam Darul Hijra, ya kafa hujja akai cewa ka san an yadda cikin suratul Nur duk wanda yawa wani kazafi, idan na ce wani mazinaci ne, yanzu ɗayan biyu ne, ko in kawo shaida huɗu da suka gani kiri da muzu ya tabbata mazinaci, sai a masa haddi, ko kuma me in kasa kawowa ni kuma na yi ƙarya ke, ko uku na samu ban samu na huɗu ba na yi ƙarya, dan za a hukunta ni akan na yi masa mai kazafi. To shine suka ce shin kazafi ɗin nan dole sai ka faɗa ƙarara wane mazinaci ne, wane ɓarawo ne, wane kaza ne, shine kazafi, ko kuma ko da shagube kai shi ma ya zama kazafi? Jumhurin malamai, Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Shafi'i, suka ce wanda ya shagube ba a kiran shi da suna yayi kazafi sai in ya faɗi lafazi wanda yake sarihun fil qazfi. Kamar ka zo ka cewa wani to ni dai ba mazinaci ba ne ba, me nake nufi kenan? Ni dai kowa ya sani ba ɓarawo ba ne ba, ni dai kowa ya sani ba dan giya ba ne ba, kana nufin shi menene? A wurin su waɗancan malamai suka ce yanzu nan baya sa a yi maka bulal da kazafi tunda baka yi masa baka faɗa ba. Amma Imam Malik ce ba wani nan, duk wanda ya zo kallo ne ce masa ni dai ba ɓarawo ba ne ba, ya ce to sai mai masa bulala da kazafi. Aka ce me hujjar ka? Yace ga shi mutane abin da suka faɗa a murya, suka ce ma kana abokin ra'a sauƙi, ai babanki ba mutumin banza ba ne ba, wa ma kana ummuki bagiya, ma yadda ki kuma ba mazinaciya bace. Haka kawai suka faɗa. Amma tare da haka Allah ya sanya wa wannan abun suna buhutan. An gane ko? Wa qawlihim ala maryama buhutanan azima, buhutan din ma mai girma, haka Allah ya sa mata. Ashe kasafi suka mata ke. To tunda suka yi mata kasafi, kaga akwai bukatan ta kare kanta. Ita ma ta fahimci kasafi ne, amma shagube ne da wayo irin na Yahudawa. Salon iya kitsa magana ta yadda ba za ka gane an zage ka ba. Irin yadda yau abin da suke kenan a duniyar jarida, kafofin watsa labaran Yahudawa su zage ka ba tare da ka san sun zage ka ba, su yi maka ba'a ba tare da ka sani ba. To sun gada ne daga wajen kakanninsu na asali wanda suka fara zargin na Maryam. Ma kana abokin ra'asul wa ma kana ummuki bagiya. An gane ko? To ita ko me ta yi?
فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Fa asharat ilaihi, sai ta yi ishara gare shi. Sai daga ina kika samu da? Sai ta nuna shi, da ta nuna shi, ba ta magana, sai ta nuna shi. Qalu, sai suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ya za mu yi magana da yaro wanda yake cikin zanen goyo a kudindine? Ta yaya za mu yi magana da yaro a cikin zanen goyo? Ai jariri baya magana. Qala inni Abdullahi, sai Annabi Isa alaihi salam ya ce inni Abdullahi, ni bawa ne na Allah. Wato kamar ya san waɗansu za su zo su yi ƙarya su ce shi ɗan Allah ne, sai ya ƙaryata su kafin su faɗa. Kamar yadda Qur'ani ya ce sai yaqulu sufaha'u minan nas, kaga sai mu zura ido mu ga su waye za su faɗa. Lokacin da wannan aya ta sauka ba su ce ba, Allah ce amma za a samu waɗansu wawaye za su zo su ce me yasa yanzu kuke kallon Maka bayan da kuna kallon Baitul Maqdis? Wawaye za su zo su faɗa muku haka. Kaga da aya ta sauka lokacin ba su faɗa ba, sai sahabbai suka zura ido, waye zai faɗa? Ya zama wawa. Suna zura ido suna kallo, waye zai faɗa? To haka Annabi Isa kamar ya san waɗansu za su zo su yi ƙarya su ce shi ɗan Allah ne, ko su ce shi na ukun Allah ne, an gane ko? Ko su ce shi shine Allah ma gaba ɗaya. Dama dukkan ƙungiyoyin Kirista manyan ƙungiyoyi ne guda uku, daga nan duk suka resantu. Imma wanda suke da aƙidar Annabi Isa shi shine Allah kai tsaye, laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam, kaji bi kulli tawkid.
Inna Allah, kaga sun ƙarfafa magana da inna, harfu tawkidin wa nasbin, huwa al-masih ibn Maryam. Kaga wannan kenan. Na biyu wanda suka ce shi na uku uku ne, daga da kafar allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Na uku waɗanda suka ce shi dan Allah ne, wa qalat al-yahud Uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Allati zalika qawluhum bi afwahihim. Wannan maganganun su ne na harigido suke faɗa da harshe, ina wahayi da ya tabbatar da haka? To dukkan wani ɗan mishan ko dai yana waccan tashi ta farko ko ta tsakiya ko ta ƙarshe, duk inda suke, kuma dukkan su Allah ya kafirta su, kuma dukkan su Allah ya haramta musu shiga aljanna sai lokacin da suka janye daga kan matsayin su da nassin Alqur'ani mai girma. An fahimta ko? Fa asharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya qala inni Abdullahi. Yace ni bawa ne na Allah, ba ɗansa ba ne, ba kuma ni ne Allah ba, ba kuma ni ne na ukun uku ba. Atani alkitaba, ya bani littafi, shine mai Linjila, ya bani Linjila, shine littafin da ya bani. Waja'alani nabiyya, ya sa ni in zanto annabi. Waja'alani mubarakan aina ma kunt, ya sanya ni in zanto mai albarka a duk inda nake, albarka tana tattare da ni. Wa awsani bis salati, kuma yayi mun wasiti.
شقيا.
Wa barran bi walidati, kuma Allah ya sa ni in zanto mai da'a ga mahaifiyata. Wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya, Allah bai sanya ni ba in zanto jabbaran marashin arziki, a jabbaran mai girman kai, shaqiyan marashin arziki. Allah bai sanya ni in zanto haka ba. Ina ganin saboda yadda lokaci ya ja sai mu dakata a haka. Gobe idan mun zo sai mu faro daga ayoyi biyu.